Mu shaida ne akan ba ku kwashe lafiya da Rimi ba. Kai ne mai laifi ko shi ne mai laifi, ba wannan ne yanzu na zo in faɗa ba. Kun rabu dutse hannun riga tsakaninka da Abubakar Rimi. In ma kun shirya daga baya, wannan ba shi nake magana ba, amma kun samu saɓani. Ana nan wanda ya gaje ka a karo na gaba, Malam Ibrahim Shekarau, kowa ya san kun samu matsala da shi har zuwa yanzu ɗin nan. A fage na siyasa ba kwa ga maciji da shi, kuma wasu suna ganin laifinka ne, domin kai baka so ka bi sai dai a bi ka, kamar inda waɗansu suke zargin haka. Abu na gaba sai Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma kai ne ka daga hannunsa ka masa sila ya zama gwamna, shi ma kowa ya gaba ku rabu lafiya ba. Har zuwa yanzu ɗin nan ba kwa zama inuwa ɗaya tsakaninka da shi. Kaga mutane uku kenan. Kaga ko kotu aka ji, idan mutum ya ba da shaidu guda uku kwarara, ina jin alkali zai bashi gaskiya, yayi winning case in dai gaskiya ake nema. To in waɗancan duka ana kallon a matsayin watakila kai kana da yar gaskiya ciki, to wannan tashin tashin da ke faruwa cikin jam'iyyarka, to fa za ta haska wa duniya cewa waɗancan abubuwan da suka faru kan waɗancan mutanen, wallahi kai ne baka da gaskiya. Za ta haska wa mutane kai ɗan san rai ne, kai mutum ne wanda yake abin da kake buƙata kurin shine abin da duk zuciyarka take so, ko da ba daidai ba ne ba. In ka kuskura wani abu ya faru a yanzu kenan mai kama da abin da ya faru a waɗancan misalan da na buga, wallahi da wannan nake maka nasiha kuma nake jin hankalinka. Lallai ka farka daga bacci. Waɗanda suke baka shawara, lallai idan akwai masu baka shawara ɗin kenan, duka ka kore su, domin ba su da amfani, domin ba su san goban ka ta kyau. Abin da suke so kurin yanzu yanzu kai abin da ga dama.